To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu. Yau masu kallo, masu bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta, musamman Matatar Gaskiya da kuma tashar Damben Mazaje TV a YouTube da kuma tashar mu ta Facebook mai suna Matatar Gaskiya, Instagram da kuma TikTok da hamma da Twitter. Masu kallo, za ku bibiyo mu yau a tattauna da zamu yi da babban bako da muka riska a wannan zaure namu yau. Yau ga mu a jihar Neja, kuma kamar yadda kuka sani kullum ni mai kawo muku wannan irin labarai, sunana Aliyu Muhammad. Yau gani na kawo ziyara a jihar Neja kuma na yi karo da Sarki Dan Isa. Sarki Dan Isa, wato wasu ba san waye Sarki Dan Isa ba, amma idan muka tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in za ku ji waye Sarki Dan Isa, waye shi a harkar wannan wasa na damben gargajiya, wanne ɓangare yake goyon baya a wannan wasa na damben gargajiya, duka za ku ji daga bakinsa. Sannan Sarki Dan Isa da yawa wasu ba san shi ba sakamakon baya fitowa wato social media ya magana. Amma yau za ku ji mu da sarki. Sarki, masu kallo da sauraro za su zo su ji waye sarki, sannan ina sarki yake goyon baya a harkar wasan damben gargajiya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. In the name of Allah, the beneficent, the merciful, praise be to Allah, the Lord of the world. Masu kallon mu da saurare, assalamu alaikum. Ina ma kowa da kowa a fatan alkhairi daidai wannan lokaci.
Sarki, za mu so mu ji wannan harka ta damben gargajiya, kusan za mu iya cewa shafukanmu na sada zumunta kusan abin da aka fi ji muna kawowa kenan, firarraki da 'yan dambe ne ko kuma masu gidajen dambe ko kuma masu ra'ayin kallon damben. Samu ji sarki wanne ɓangare yake goyon baya, sannan kuma cikakken sunan na riga na faɗa, amma masu kallon su ji daga bakinka.
Eh, wannan gaskiya ne. To ni sunana Muhammad, sunan babana Isa. To amma an fi sani da Sarki Dan Isa Mai Allah. Wannan shine hakikanin sunana guda biyu.
Wani ɓangare kake goyon baya a harkar wasan damben gargajiya?
A ni ba kuɗi ne.
Ba kuɗi.
Ni ba kuɗi ne.
To sarki, za mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in. Na san a kwanakin baya mun ji Sarki Dan Isa ya buɗe foundation ɗinsa a jihar Kano.
Na'am.
Wanda mu ma kanmu mun so mu ziyarci wannan babban taro da ka buɗe da kaya a jihar Kano na buɗe foundation ɗinka. Zan so sarki ya ɗan yi mana takaitaccen bayani da farko ma dai menene sunan wannan foundation ɗin?
Ok, to na daɗin wannan tambaya saboda kusan mutane suna ta zarge-zarge duk da ba su samu sahihin magana daga bakina ba, saboda ka san ni ba ɗan social media ba ne, ba ɗan farfaganda ba ne. Yawancin ayyukan da nake yi nakan yi su ne a ɓoye ba tare da kowa ya sani ba. Wannan ne ya sa ma mutane da yawa ba su samu ainihin abin da ya sa aka ƙirƙiri dandalin ba. Bari a sa tambayan ka, dandalin Sarki Dan Isa Foundation ba ni na buɗe shi ba, ba ni na ce kuma a buɗe shi ba. Hasali ma wasu masoya ne suka ga ya kamata su buɗe saboda irin gudunmuwan da su suka gamsu ina badawa a harkar wasan damben gargajiya, wanda babu kudu ba arewa ba gurmaɗa, saboda ni ba ni da ɓangare.
harkar wasan
Sai ya zauna shi kaɗai ya yi creating group ɗinsa, ya sa masa suna, sai da ya gama sa memba kusan mutum 19 sai aka saka ni a ciki. So da aka zo na gani a ciki sai na ce ya za ku buɗe dandali ba ku tambaye ni ba? Na ce amma da kun yi shawara da ni wallahi da ba za ku buɗe ba, saboda yanzu idan kuka buɗe ni dai ba mukami nake so ba, shugabanci nake so ba, sannan ba kuɗi ne zan samu ba, lada za a ba da ba. To da mun bar shi mu ci gaba da abin da muke. Amma tun da Allah ya sa kun buɗe a matsayin ku na masoya na, to kuma ba adalci ba ne in sa ku rufe. Amma ga dokoki na, idan kun yadda sai mu tafi da shi a haka nan, sannan kuma ku daina sa mutane.
Wanda suka buɗe foundation ɗin kenan ba su ma shawarce ka ba?
Ba su shawarce ni, ban sani ba wallahi, kawai na gana a ciki ne da mutane suka saka ni daga baya. Lokacin muna mutum 19 ce to da kun ƙara mutum ni zan fita. Sannan dole ne ku yi biyayya ga kowane mutum, kowane ne, ko babba ko ƙarami, kuma da ɗan dambe da supporter da masu gidajen dambe da ku 'yan jarida, domin duka sai an haɗu za a tafi Sannan za a tafi inda za a je.
Guri da ake tsafi.
Suka ce to sun yadda da wannan tsarin nawa, sun bi.
Na ce to shikenan, sai mu zo mu samu ranar da za mu zo mu kaddamar da shi, amma dai kar a ƙara min daga wannan mutum 19 zuwa 20. Haka kuma aka yi. Na ce masu sai kuma doka na biyu shine, in dai dandalin nan zai zauna irin sauran dandalika ne, to wallahi ba zan yi ba. Kuma na faɗa ne har ga Allah, saboda sauran dalilika duka mutane ɗaya ne. Ka ga mutum a Katsina Dambe Champion, ka ga shi a Zamfara Dambe Champion, ka ga shi a dandalin ƙasa, Dambe ƙwaya ɗaya ake turawa, magana ƙwaya ɗaya ake yi. Na ce to dole wannan dandali sai ya saba dandalika.
da sauran Dandalilluka.
Eh, shi daban ne wannan. Bari mu ce kaman Promax ne wannan, shi na dandalika. Kuma in Allah ya yarda za a gani, kuma ma an fara gani. Na ce to in kun san ku ba ku shirya ba, ba za ku kawo ƙarfi da ƙarfe ba mu dandalin mu da sauran mutane, to gaskiya ba zan yi wannan tafiya ba. Suka ce to sun yadda. To kaji yanda aka yi aka buɗe a Ɗan Isa Foundation. Kuma muka zo da ƙa'idojinmu, muka yadda za mu yi tsakani da Allah, ba cin kashi ma ɗan uwanka. Dole ne ka ma ɗan uwanka ka girmama shi, ka rage masa, saboda shi ne zai nuna mun bambanta sauran dandalika.
Ka girmama
Sannan inda dandalin ya dosa, mission ɗinsa guda ɗaya ne: a gina mutane. A gina member.
A gina al'ummar da suke ciki.
Eh, a gina memban ciki, su ne namba su suka ba dacewa a gina yi. A gina su, a gina su 'yan damban, shi ma mai gidan dambe a gina shi in ya kamata a gina shi. Kai ɗan jarida in ka zo ka ɗauka, kai ma a gina ka. Ɗan kallo ma in ya kama a gina shi, a gina shi.
Haka ne.
Saboda akwai lokacin da zaka ba mutum 2,000, zaka zai ji daɗin ta da wani lokaci ka ba shi 10,000. So duk sanda ka zo ka taimaki wani, to ni ina da yaƙini a cikin mutum 10, mutum biyu ko uku za su ji daɗi sosai, ko da ko wasu wurin suna ganin sun fi ƙarfin abin da aka ba su.
Haka ne.
To wannan shine muka dosa, mu bambanta da kowa, sannan mu mu taimaka mu kowa, duk mutumin da ke tare da mu.
Haka ne. Sarki Ɗan Isa, kamar yadda na faɗa da farko, kun yi babban taron ku a jihar Kano, kuma za mu iya cewa kamar wannan taro shine karo na farko da kuka yi a jihar Kano.
Haka ne.
Wannan foundation, ko mu ce ƙungiya, ina ta dosa? Sannan ka ɗan lissafa kaɗan daga cikin ayyukanta da take so ta
Ta aiwatar in Allah ya yarda.
Ina ta dosa gaba ɗaya? Me burin ƙungiya ɗin?
To wannan burin ƙungiya shine kamar da na gaya maka, akwai hanyoyi da muke da shi na samun kuɗi. Idan muka samu kuɗin, babban burin ƙungiyan shine kawai ta gina mutane. Ko ɗan damba ne kai, ko kai ɗan jarida, ko kai da kai hira nan yanzu, zaka san kai hira da foundation, zaka gani a zahiri a wannan fira kai. Sannan duk ka tambaya lokacin da mu muka yi taron mu, duk wanda ya zo taron mu, in dai memban mu ne, mun dunkula kuɗi mun bashi a hannunsa a ɓoye, babu wanda ya sani. Wanda babu wani dandali da zai kira ka taro bai ce ka kawo kuɗin da zai ciyar da kai ba, sannan a ƙarƙare ce shi ne zai baka kuɗin da zaka koma da shi. Kuma ya zama doka, ko da kuɗin ka biliyan 1 ne ka zo da shi gun taro, sai ka shi kuɗin ƙungiya. Wannan shine ƙungiyanci. To mun zauna ƙungiya Dandali Foundation ta ciyar da duka baƙinmu ba tare da kowane mutum ya kashe kuɗinsa ba. Sannan kuma ta zauna, kuɗin da aka samu kafin ƙaddamarwa, an buɗe wannan foundation da kuɗi ƙasa kafin wasu su fara biyan kuɗin wata, naira miliyan 1 a cikin mutum 20.
Ita foundation ɗin kanta?
Eh, da da miliyan 1 kafin a ƙaddamar da ita. Ta zo da miliyan 1, an zauna an ci abin da za a ci a ciki, sauran kuɗi ya rage aka ba kowa abin da zai mai da shi gida. Sauran kuɗi kuma aka bar shi, in an sake haɗuwa yau ko gobe an sa taro, wannan kuɗin za a ci.
Haka ne. Sarki, kamar yadda na faɗa a gabatarwa, ba a san Sarki Ɗan Isa ma da fitowa a social media a gan shi yana magana, don wasu da yawa ba san, kila yanzu ne ma wasu za su san fuskar Sarki Ɗan Isa. Sarki ya fahimci misali ƙungiyoyin masu kallon dambe akwai wani kurakurai da ake yi wanda kai ya baka ƙwarin gwiwa kaga ka buɗe wannan dandali na Sarki Ɗan Isa Foundation, wanda kake ganin dan wato ƙungiyar ka za ta bambanta da sauran ƙungiyoyi?
Eh, haka ne. Eh, wannan kusan duk tafiyar da ake yi Ana yi akan kuskure ne. Kuma mu da kaga ba mu fitowa a social media mai magana, mu ba 'yan farfaganda ba ne. Kuma ko gidan damba na shiga, sai ka yi da gaske zaka gano inda nake, musamman a Lagos. Ban damu da in zo in zauna a ce ga sarki nan ba a bashi kujera, su sun sani. Sai an kusa tashi ne ce fa sarki na gidan nan. To da zaran kuma na zo, abin da aka saba yi za a yi. Haka in ka gani a Maraba, ba za ka gani wai na je na ware kina, saboda ni ba ɗauki kaina ni wani ba ne, saboda na san ɗan adam ne, in abu gare ni zan iya rasawa gobe, zan iya karuwa gobe. To wannan ne yasa da muka bar mu social media dan su asirin su ya rufu, saboda su da farfaganda ne suke ci, da ƙarya ne su suke duk yin abin da suke yi. To tunda haka ne kuma Allah ya ba mu bakin magana, ya kamata mu fito mu gaya mu duniya gaskiya. Wanda zai tafi a tsarin da muke ciki ya zo ya tafi, wanda ba zai tafi ba alhamdulillah.
Idan ka duba za ka ga kamar yadda na faɗa, akwai ƙungiyoyi kudu, arewa da gurmaɗa. Kusan za mu iya cewa kowanne ɓangare suna da wato kamar shugaba ko in ce ƙungiyarsu. Idan ka duba za ka ga akwai haɗaka da aka yi. Haɗakan nan har sun fidda wata ita wannan ƙungiya, za mu iya cewa gamayyar ƙungiyoyin masu kallon dambe sun fidda kamar za mu iya cewa ƙungiya ta yanke wa ɗan dambe hukunci idan ya laifi. Kamar dai sun fidda doka ta hukunta ɗan dambe a lokacin da ɗan dambe wani abu wanda ake ganin ba daidai ba ne, wani abin da ya kama da haka. Ya kake ganin irin wannan tafiyar da sunan sauran ƙungiyoyin suka ɗauko a ganin ku foundation ɗinku da kuka buɗe, wanda ake gani yanzu kun to kuma kun fara ƙarfi? Wannan tafiya kuna ganin ta yi daidai ko kuma akwai gyare-gyare?
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya. Kamar da na gaya maka, lokacin da aka samu wani hatsaniya na Alƙanin Bello da wani, an ta kai ruwa rana.
Da Dogon Magaji.
Na'am, na san lokacin, kuma ina ji ban yi magana ba saboda ni ba ma'abocin magana ba ne. Ni ma'abocin aiki ne, in na zo aiki zan yi, ba surutu ba. Matuƙa kuskure ne, kuma a cikin kurakurai ma babban kuskure, a ce yanzu kai kana Abuja, wani ɗan dambe ya samu ɗan dambensa, abokin neman sana'ansa, a can birnin Kebbi ko a Sokoto Ko a Lagos.
ko a Lagos.
Wataƙila kai an fi shekara 20 baka je kallon dambe wurin nan ba. Wai kai ne za ka ce wai ka dakatar da shi, ka ba shi wata 3. To kai ɗin kai waye? Ɗaya kenan. Sai tambaya ta biyu, da ka dakatar da shi daga sana'ar da yake ci yana cin abinci, to nawa ka ba shi? In za ka dakatar da mutum ɗan dambatun da sana'arsa ce, sai ka ce to na dakatar da ku, amma ga 200,000 sai mun neme ku.
Eh, su 'yan damben kenan.
Sai ka ba su mana, ba kai ne ka dakatar da su ba akan sana'ar da suke yi? Sannan kafin ka dakatar da su, kai wani gudunmawa ne kai masu personally? Menene kai ka ɗauka daga ajihunka kake ma wannan ɗan damben? Sannan ni na fi ganin laifin mai gidan dambe, shi mai shi ƙungiya kenan.
Su ƙungiyoyin gidan damben ke.
Su ne aka rena, ba ɗan dambe ba.
Ma'ana sarki, menene laifin su misali?
Ah, to ka gani kowa da sana'arsa. Kai kana sana'arka, ya kamata duk abin da za ka kare sana'a ka tabbatar ba taɓa ba, shine ya kamata ka yi. A zahirin gaskiya, da ɗan dambe da shi ƙungiya, shi supporter na gaba da su a zahiri kenan.
Haka ne.
Kuma haka yake, saboda kuɗinmu ne za mu yi amfani da shi. To kar ka manta ba wani abu muke amfana da shi ba.
Tunda ku ba wani abu kuke Haka ne.
To kar ka manta, wannan kallon da ka je fa gidan wani ne ka je, in ya ce ka zo ba za ka shiga ba.
Haka ne.
Sannan in ka bi waye fi iko ɗin dambe tsakanin ƙungiya da supporter?
Supporter.
Ƙungiya ne ai. Yanzu in aka kama ɗan dambe yanzu a Sokoto, waye ne zai je karɓo shi?
Ƙungiya ce.
Kai ka san ƙungiya faɗi tashi da take yi wajen kare lafiyan 'yan dambe? Ka sani? Baka sani ba. Sannan ba yadda za a yi ni ina da ƙungiya, kai ina Lagos, abu ya faru a Lagos, kai kana Abuja, ka zo ka yanke hukunci ta yaya? Abinda ƙungiyoyi ya kamata su yi shine sai su kira su mai gidan dambe, wane ne maslaha, inda suna yi dan Allah ne, ba wai dan neman suna ba ko dan a ce wai yana kai ne me ya faru. To wannan rashin adalcin da ɗan dambe yayi, kai ka bashi kwana 7. Sannan kuma ya bashi kwana 7 da kai.
shi mai gidan dambe da kansa ke
To shi mai Sai kuma ka aika masa da ₦50,000 tunda kana so a tsayar da shi kuma shi ya ci abinci. Ai dan adam ne shi.
Saboda sana'a ce ka tsaye da masa.
Sana'a ne kake so ka tsira masa. To amma sai mai gidan dambe ya zauna sakakaka. Wani ya kirawo waya ya ce na tsaye da ɗan damben wane, ya hana wannan, ya hana wannan. To ina maka alƙawari, in Allah ya taimaki foundation, ka san mun ce mu gina mutane zami an daina, sarki ya hana. Duk da kunne na ya kai a wani gidan dambe da ba na safota ba, wani ya ɗauki waya ya ce wai ya yanke ma ɗan dambe hukunci, to wannan mai gidan damben in har ya yadda, to na farko ni da shi na san bai sa abin da yake ba, na san shi ba ƙauye ne.
Shi mai gidan damben
Shi mai gidan dambe kenan. Sannan daga wannan ranar shi ɗan damben da aka yanke ma hukunci aka kore daga aiki, ni ne zan ba shi sana'a. Zan samu a cikin yarana na kudawa, na san duk rintsi sai an samu masu min biyayya, duk rintsi na da su a Jamus da Gurmaɗa, sun sa masu dambe a wannan gidan ko da na 20,000 ne ba, su yi su ci abinci. Har ran da su mai gidan damben ya gane cewa wannan fa sana'a ce ake shiga.
Sarki, bara mu ɗan dawo baya kaɗan. Waɗannan ƙungiyoyi na masu kallon dambe suna cewa sun fito ne sun buɗe wannan ƙungiya tasa gamayyar ƙungiya kudu arewa da gurmaɗa don su tsarkake wannan harkar ne ta dambe. Sannan suna da rijista, sannan kuma wannan tafiya ta dambe, wannan harka ta dambe suna yi ne ba amfana wani abu suke, suna so su tsarkake damben nan. Ko a matsayin ku da kuke ganin cewa ba daidai ba ne, ya kuke ganin za a yi daidai?
To ka san Aliyu, kai in aka gaya maka wai ƙungiya da rijista, wannan doka ce, kana nuna mutane kamar ka cika doka ne, amma ba ƙoƙari kai ba. Saboda rijistar nan yanzu kana so ka mai limited 90,000 za ka yi ta. Idan kana so ka da ba limited za ka yi ta 35,000. To dan ka je ka yi rijistan ƙungiya naira 35,000 ko ma 100,000 misali, shikenan ka samu ƙwarin gwiwa da za ka zo ka hana wasu ci abincinsu. Saboda haka mu irin waɗannan abubuwan su ne muke so a zo a hau hanya. Da sai ya gaya ma suna tsarkake harkar dambe.
Harkar dambe.
To ta yaya? Sai su yi maka bayani. Wanda gudunmawa ne suka kawo a zahiri, ƙwaya ɗaya, ƙwaya biyu, ƙwaya uku, na cewa sun zo ne su gyara wannan. Menene? Wani ɗan dambe ne ya zauna yana da matsala suka fito a gamayyar ƙungiyar nasu suka taimaka masa? So nawa ne ɗan dambe zai kira su a waya su ma zagi iyayen shi? Kai baka yi mutum ba, amma ka zauna ka riƙa aika mai da manya-manyan zagi. Kai awa kuma ka ce kai kana so ka to za ka tsarkake shi, ta za ka tsarkake shi.
Sarki, za mu iya cewa kai ba kudu ne.
Na'am.
Kuma kusan za mu iya cewa duniya ta san ka a ɓangaren kudu. Ko da wani bai san ka a fuska ba, to ya sunanka, ya san sunanka. Wasu za su ga kamar, musamman su waɗannan ƙungiyoyi za su ga kamar kai daga ɓangaren ka ka bijire musu. Ya za ka gaya masu kallo cewa wannan magana da kake yi kamar gyara kake so a yi?
To duk wanda kasa ya kamata in za ka yi ma mutum alƙalanci ka san shi. Duk wanda ya san ni yake ma'amala da ni ya san abin da nake faɗa har zuciya na ne. Sannan abin da ya sa ka ga na baranta da su, da ina girmama su, saboda idan ya zama da ka zo gida ka samu wani a ciki ko an haifi wani kafin a haife ka, ya kamata ka daraja shi.
Haka ne.
To haƙiƙanin gaskiya na same su suna harkar ta dandali, su ne suka fara yi kafin ni. To wannan yasa nake barin wasu abubuwa. To yanzu an kai wani mataki bayan buɗe wani dandalin da ba ni ne na sa aka buɗe ba, ban san za a buɗe ba, sai na zama ni ne yanzu mutumin farko da suka batsana. Aliyu, bari gaya maka labari. Ka san wai yau gidan kudawa, dandalin kudawa na ƙasa, wai ya cire Sarki Dan Isa ya koma dandalin gargajiya, ya cire ni.
To da wani dalili?
Saboda na ce a zo a gyara. Akwai wai abokina Aliyu Jari sun yi biki a Katsina bai je ba, ajin yar mage. Daga ganinsa sai wai in ba hatsari ke ba za mu yi maka uzuri ba, me yasa baka zo ba? Shi bai ba da kuɗi ba, bai gaya mun in ba da kuɗi ba. Kawai ya gaji cire shi a cikin gida. To muka tambaya, to menene wannan ya ko cire shi? Babu ansa. Karkare kar yi magana ce a'a. To wannan laifin na wancan Foundation ɗin ne aka ɗauko aka kawo a nan. To tun da Allah ya sa an yi haka, ka zo a daidai, ni kuma na yi maka alkawari, kuma ina ma mabiya alkawari, zan buɗe dandalin Kudawa ƙarami. Na ba su girman. Zan buɗe ƙarami, zan mai rijista, sai kuma me za a gaya mun? Ko da mu 10 ne, kuma zan ƙaddamar da shi a Abuja.
Sarki, kana
Kuma ni ne zan yi ciyaman ɗin da kaina. Za mu yi ciyaman guda biyu, ga nasu ga namu. Allah ya sa su ne suka ce ba sa yin mu, ba mu ne muka ce ba ma yin su ba. To tunda ko sun ce ba sa yin mu, kuma mu ɗan ƙasa ne, muna da haƙƙi da dama mu yi rijista kamar da suka yi, za mu yi.
Sarki, kana ganin ɓangaren bara mu tsaya ɓangaren kudu ɗin nan, inda wurin kake goyon baya. Su waɗannan manya-manyan supporters na ɓangaren kudu, kana ganin ba za su ce wasu
Kamar suwa kenan manya-manya?
Misali manya-manya kamar irin bara mu ce shugaban tafiyar gaba ɗaya Alhaji Tanko Daraktan Magina.
To naji.
Bara mu ce kamar irin su a shi alƙalin ƙungiyar Alhaji Lawal Akashe, irin su Alhaji Aminu.
Shi ma babba ne.
To kamar su ne suke jagorancin ƙungiya ɗin.
To wani gudunmawa kai ka sani da suka kawo? Ka ce da ciyaman. Saboda ciyaman shi mutum ne.
Shi Alhaji Tanko kenan.
Eh, shi mutum ne, amma yana da kurakurai. Amma daga ba shi ba, sai kuma wanda na sani ba, ba na ce maka saura ba mutanen kirki ba ne, wanda zan iya kallo a matsayin shugaba kamar da ka ce manya a wuri na kenan ba, ni bai wuce mutum biyu ba, da kashe hankali da shi mai girma a Alhaji Tanko da Tanko. Ni su nake kallo manya har yanzu, har gobe, saboda ba wai dan girman su ba ne, dan abin da suke yi, wanda ya bayyana da wanda bai bayyana ba, wanda ni na fahimce su. Amma kai ka ɗauki alƙali babba, to wannan kai ne ka ɗauke shi.
Sarki, bara mu taɓo musamman wannan tafiya dai ta ƙungiya ɗin, wanda zan iya ce maka haɗaka ne.
Na'am.
Kamar ku wanda foundation ɗinku ana ganin cewa wasu za su iya cewa kamar yanzu ne foundation ɗin ya tashi.
Haka ne.
Kuma yanzu kuke ƙoƙarin ku ga kun gina shi ya kai matsayin da kuke so ya kai.
Insha Allah.
Wanne ka gaya wa duniya wanne kurakurai ƙungiyoyin nan gaba ɗaya, kudu, arewa, gurmaɗa, kake so kai Sarki Dan Isa su gyara, wanda idan suka gyara za ku zo ku tafiya ɗaya, ku zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ku ɗaya? In ku ba su gyara wannan damban ba, hannun riga daban, hannun mota daban.
To alhamdulillah.
Hannun jirgi ƙasa daban, hannun mota daban.
Wannan gaskiya ne. Gaskiya tambayar ta yi mun daɗi. Wato ni aƙida ta, na fi son da abin da za a yi gaskiya. Duk wanda ya kuskure ya da ya kuskure ya dawo ya gyara. Wannan shine aƙida na. A tsakanin wa'innan gamayyan ƙungiyoyi da ka faɗa, kowa na da irin kurakuran shi. Amma ba abu mai haɗari ka zo ka gaya ma wani wannan abun kuskure ne, ya kuma san kuskure ne, kuma ya yarda kuskure ne, amma girman kai ya hana shi yadda da cewa kuskure ne. Sannan abin da yanzu mu muka dosa ko abin da mu muke so mu ba wai mu ne ba mutum ɗaya ba ne a yi foundation. Yanzu akwai wanda ɗan majalisa, akwai uncle ina, na rubuta masa foundation yana son kuɗi, ya ce zai saka mana naira miliyan 1. Ya ka sa wannan naira miliyan 1 yanzu da kuɗin Kudawa, ina maka misali ba kaga dandali ne sabo dalba, za mu kira taro. Wannan taron da za mu kira na a kashe kuɗin ne. Idan aka kira, in kai a yau baka da buƙatar wannan kuɗin da muka kira taro, dama ba da kuɗin ka zaka zo ba, ba ce komai ƙungiya za ta yi maka, sannan kuma ka zo ka tafi da wani abu. Dan Allah in an kira ka zaka zo ko ba zaka zo ba? Ai ya fi ka zo da ni ka zauna ka ɗauke ni hoto ina cin abinci ka saba dandali, sai mu tashi mu kama wannan. Ai mun wuce wannan a shekarun mu. In dai yanzu za ka yi abin da kai ba zai kawo maka ci gaba na rayuwa ba ta ɓangaren arziki, ba zai kawo maka lada ba zahiri wanda ka san lalle lalle akwai ladan, ko kuma zunubi an goge, baka da amfani ka yi shi. Kaga yanzu idan kai sallah, yaƙinin ka an baka lada, amma in ka je dan ba ka kallon dan ka ba wani kuɗi, ka da yaƙinin an baka lada?
Babu yaƙini.
Sai dai ka ce kana tunani.
Eh, ka taimaka, ka taimaka.
Ka taimaka, to baka sani ba, amma sallah ba.
Gaskiya ne.
To mu abin da muke so, abin da yake tabbas ya fito fili, da shi za mu yi amfani. Kuma muddin ba su daina wulaƙanta 'yan damba ba, suna zagin su, suna ƙin taimaka musu, Wala ba za mu taɓa tafiya tare da su ba. Yanzu ka bari yi maka misali, mu da muka ƙaddamar da Gidanmu sabo ne ba. Mun saba yan dambe gasa, akwai wanda tafi da 150,000, akwai wanda tafi da 50,000. Sannan su 'yan damben ai ba wai mu za mu gina kanmu ba ne ba.
Su 'yan damben kenan.
Lokacin da muke gina kanmu, muna gina 'yan kallo, muna gina 'yan dambe, muna gina ma kai mai gidan wasa. Ai aiki ne da muke so in dai kana buɗewa a hili, wanda suka fi mu kuɗi da gwamnati za su shigo su taimaka mana, saboda sun san ba yaudara a ciki.
Haka ne.
To wannan shine inda muka dosa, kuma muddin ba su daina wancan abun ba, to mun yi haka da su.
Kun yi hannun riga.
Ba kowa, ba kowa. Ko gidan damba muka haɗu, suna can muna nan, su ja mu ja.
Sarki, bara mu tafi tambaya kusa ta kusa da ta ƙarshe. Yanzu idan Sarki Ɗan Isa Foundation za su yi taro, kamar yadda aka san Sarki Ɗan Isa Bakude ne, kuma duniya ta san Sarki Ɗan Isa Bakude ne.
Na'am.
Sarki Ɗan Isa Foundation za su yi taro da sunan kudu ne ko kuma da sunan Sarki Ɗan Isa Foundation?
A shi foundation ba na kudawa ba ne, ba na kowa da kowa ne.
Eh, na haɗaya kaiya ne shi ma kudu arewa gurmaɗa.
Eh, ko kai ba, eh, ko kai yanzu dan jarida, ai dai kana cikin system na wasan gargajiya.
Kowa yana ciki.
In ka zo ka ce kana so, za mu gaya maka dokokinmu, za ka biya mu kuɗin form, za ka cika. Kuma mu ɗaukan ba 1,000 ba ne, saboda mu da gaske muke yi, ba yaudara. In ka ba da ma 10,000, kaga an kashe ma 10,000, ai hankalinka zai kwanta, babu zargi ai.
Haka ne.
In ka ce za ka shiga, za ka shiga. Ai ɗan Litina cikin group ɗin Rabsa mai waƙa kana a shafa yana ciki. Kaga inda a ce supporters ne ba za mu saka su ba, amma mu mun san a tafiyar da muke za su ƙaru wani lokaci.
Yanzu kuna ganin ku masu gidajen dambe, ma'ana ƙungiyoyin supporter, ƙungiyoyin, wato ƙungiyoyin masu gidajen dambe kenan. Ku ƙungiyar ku kuna ganin cewa za ku jawo su ku tafiya tare da su, ma'ana ƙungiyoyin masu gidajen dambe na Najeriya gaba ɗaya, ko kuma dai ba ku aika musu da wani alamar sako cewa ga ku kun buɗe foundation ɗinku kuma kuna son ku tafiya tare da su, kun zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya ba?
To shi wannan na fahimce ka, shi wannan dalilin ɗan gata ne, buɗe shi ake ana kulliya. Na gaya maka ba kamar sauran dandalika ba ne da za a ɗauko mutum fa kawai a saka. Mu tsarin mu ba haka ba ne. Tun da aka buɗe dandalin nan, mu ba mu ba da daman a saka mutane ba. Sai jiya muka ce a buɗe, kuma an buɗe mutum 10 kawai za a ƙara. Ina gaya maka akwai mutum sama da 17 da suka nema. Wallahi Aliyu, ko ka nema za ka ci foundation, in ba mu da aƙidar ka ba, muka kai mai fuska biyu ne, wallahi ba za mu tafi da kai ba. Saboda haka duk wanda yake so ya magana, sai mu duba kwalitin ka, kai ka ma isa ka shiga cikin nan. Saboda yawan lika kawai baka san mutum ba, kawai ka ya mutso nan, ka ya mutso, ka ya mutso, ka zo ka haɗa, sai yasa ba za ka taɓa samun abin da kake so ba, domin tun farko baka gini ba. To ma so na mai tafi a gine ne a tsare, wanda ko da bana nan na mutu yanzu fa, kaga wallahi dandalin gaba zai mutu ba.
Dandalin Sarki Ɗan Isa Foundation ba.
Ba zai mutu ba. Kuma na gode ma Allah, kai ko yanzu na bar supporter ko na babbaya, saboda akwai abin da ya faru jiya. Akwai wanda aka cire a dandali, ya ta bibiya a maida shi. To sai muka yi magana da admin, ya kira ni, na ce ai ba ni ba ne chairman, kai ma chairman magana, tunda kai ma ya kira ka, ya kira chairman, yana nema a maida shi, ya kamata ku maida shi. Amma ka je ka gaya ma gida fa za ka je ka maida mutum, saboda ba za ka yi amfani da ƙarfin ka ka maida mutum ba.
Haka ne.
Shikenan sai je top admin kuma me ko je inda kowa zai ji, sai ya je magana a can, ko sai ya dawo da mutum. To inda hankali na ya kwanta shine sai aka samu wani memba na ya ce wai shi ni ne fa yake so in zo mai bayani wa ya dawo da wannan mutumin. Sai na ga to in dai memba na zai iya buɗe baki ya tambaye ni in ba shi ansa, to waye ba zai tambaya ba a bayan dandalin bana nan? Sai na ce to ni na babbaya, ko yanzu a tashi wancan foundation in Allah ya yarda wallahi ya kafu.
Haka ne. Eh, kayi a cikin bayaninka kayi batun cewa duk ɗan damben da aka yanke masa hukunci ya bi wannan hukuncin cewa ya yarda yana kai, kuma kayi hannun riga da shi.
Na yi hannun riga da shi, na hana yanke hukunci.
To ƙare mutane ƙarin bayani.
Na ce ni Sarki Ɗan Isa mai Allah na hana yanke ma ɗan dambe hukunci, sai dai mai gidan dambe yanke masa.
Eh.
Na san cewa suna kuskurewa.
Kai a ƙashin kanka ko kuma foundation ɗinka?
Foundation ɗina.
Yawwa to.
Foundation ɗina mun haramta wani ya zauna.
Eh.
Ai ɗan damben nashi ne, ya san sun da ya fara da dambe. In ka tambaye shi ma kila shi da shi bai taɓa taimaka masa ba. To ya za ka yi ku gamayya duk yawan ku ka sama mutum adalci? Gamayya ku bai da amfani yayi. Sai ku kira, tun da ku supporters ne ko mu supporters ne, sai ku kira mai gidan wasa ku gaya masa, wane yaron mu kaza, yaron mu kaza, Muna so ka yi hukunci, mun baka wuka da nama. Ka ja musu kunne, saboda in ba ja musu kunne za a samu kuma baraka. Ka fahimta?
Za a samu kurakurai.
Amma ba wai kai ne za ka zauna a wani wuri ba baka san ma me ya faru ba, sai ka ce wai na dakatar da wancan. To kai da ka dakatar da shi, kai kuma kai waye? Yanzu shi in na ce na dakatar da shi zai tsaya? Yanzu kawai shi Eh, a saboda din ma mana.
A nasa sana'a kenan.
Kawai yanzu shikenan sai To shikenan yanzu misali kawai sai in kira Madaki in ce Madaki na dakatar da kai daga sapota.
Eh, gaskiya ne. Ya magana su wata tsinsa.
Kaga ai in dai da tunani ba da dai ba ne wannan.
Eh, gaskiya. Duk da ba ka san dai ba kuɗi yake samu ba.
Ba kuɗi yake samu ba, amma tunda dai yana so ka bar shi da abin shi.
Gaskiya ne.
Idan ka zo za ka yi magana sai ka duba sai ka yi adalci. Ba wai kawai ka ce wai a mun yi gamayya aka yi, to aka gamayya kuma ya faɗa mai ido. So saboda haka duk sanda na sake ji foundation wai a wani gidan dambe an yanke ma ɗan dambe tara, wai hai to ina zai samu kuɗin da kace je kawo? Kai nawa ka taɓa bashi? Sai ku ce kun taru, ku fa iyaye ne, kuna da 'ya'ya. Wa'innan su ma yara ne, suna da iyaye, ana son su. Yawancin su ba wai ana son su yi damban ba ne ba, Allah ya jarabce su ne, iyayen su ba sa so.
Haka ne.
To dan me yasa kai ba za ka kama, kai baka da yaro ne? Ka san me yaron ka zai yi gobe? Ka san yadda zai ƙarshe? In ka ba shi gata yanzu ka masa komai kana rai, ka san ko za ka mutu gobe? So duk abin da ka yi ma ɗan adam, abin da shi kenan Aliyu, zai je zai dawo. In bai faɗa kanka ba zai faɗa kan wani naka wanda ko baka ne shi zai ji a jikin shi.
Haka ne. Haka ne.
To saboda haka wannan yanke hukunci foundation ya hana.
Foundation ɗin ku ya dakatar da shi.
Duk wanda ka yi tsaida da hukunci, ka yanke hukunci, mu za mu samu wani a ciki mu sami damban kuɗi mu ci ya buga sai mu gani a gidan damban da aka yi abin mana dama ba ko ba mana za mu kira mai gidan dambe.
A gidan damben da aka dakatar.
To kai tunda kai ba za ka iya kare mai yara mutuncinsu ba, to shi dan damban gashi. In kuma ya ce ba zai ba, to mun yi haka. Mun yi haka saboda mu abin da muka kawo masa gyara alkhairi.
Eh, kun yi hannun riga.
Mun baka sana'a ka yi dambe ka samu kuɗi gashi. In kuma ba su yake maka hukunci ba shikenan, in muka haɗu alkhairi ne, mu dama mun saba yi ma kowa. Duk wanda Allah ya sa maka haɗu da shi, abin da muka fi ƙarfi za mu bashi. Ba muna yi ba ne dan mu burge wani, ba muna yi ba ne wai dan wani ya ce mu mun iya, a'a mu muna yi ne dan shi ke samu annashuwa. Ka san kowa akwai abin da ke bashi jin daɗi.
Haka ne. Eh, sarki, abu na ƙarshe, me za ka gaya wa duniya abin da ka samu wannan dama mu ban tambaye ka ba a wannan tattauna tamu? Kamar yadda ka sani mu mafarauta labarai ne.
Na'am. Na'am.
Baka san da zuwa na ba na shigo na duro Mina.
Eh, kuma na ji daɗi dan ka zo kan gaba.
Me kake so ka faɗa wa duniya wanda a wannan tattaunawa ban tambaye ka ba a harkar damben gargajiya?
To, abin da nake so in faɗa shine abu guda biyu. Na farko, ina son memba ɗan uwana Kudawa guda 10 wanda da su zan buɗe dandali nawa, kuma ni ne zan yi jagorancin wannan dandalin na Kudawa kawai, wannan zalla Kudawa. Saboda haka duk
Ya zama akwai ƙaramin kudu akwai babban kudu kenan.
Eh, haka ne, shine kuma dama in na je rijista ɗin kamar da kowa ke rijista.
To, sarki sarki kafin karasa, kana ganin ba za a ce kuɗin ta su bi ba?
To ai ta fashe dama, ai akwai Jamus biyu, in an yi kudu biyu ba wani abu, ana ma iya yin kudu uku, ai kudu ba ta kowa bace ba.
Eh, eh. Eh,
Kafin wanda ke kuɗin ya zo kuɗin, ai ana yin kuɗin, bayan mu ma za a yi kudu.
eh.
To ina buƙatar memba guda 10, duk wanda yake gani zai yi zo, ba wai babu ba ne. Ina so in ba da zaɓi da ra'ayi. Ka san ƙila akwai wanda kai ya san ka kai baka san shi ba, ko yana sha'awa ka kai baka sani ba. Wannan dama ce guda 10. Bayan sallah in Allah ya yarda zan gabatar da dandalin Kudawa a garin Abuja. Kuma duk wanda yake kirarin shi masoyina ne, to ya zama masa kusan wajibi ya zo.
Wajibi.
Dan nan ne zan gane cewa lalle na tare da ni, kuma ni ma na tare da shi. Saboda yanzu na canza tsari, wanda yake yi na shine zan yi. Domin kana son wanda baya son ka wahala ne. Wannan shine abu na ɗaya. Sannan sai abu na biyu, za mu yi taro na kashe wannan kuɗi da na gaya ma mun tara still a nan Kano gidan Ɗan Liti. Abin da ya sa ban ɗauka na kaiwa a gidan Alzuma ba, kamar da muka alƙawarta mu juna za mu taimaki kanmu da kanmu ne. Tunda shi memban mu ne yanzu sofa, bai kamata mu ɗauki taron daga gidan shi ba mu kai wani gida wanda ba memban ba ne, bai riga ya shiga ba.
Shi Mamman Bashir Ɗanliti kenan.
Eh, shi Mamman Bashir Ɗan Liti yana tare da mu, yana cikin dandali.
Haka ne.
Saboda haka shi ne ya kamata mu fara bawa gudunmawa. Mun yi na farko, mun yi na biyu, sannan na uku sai mu kuma kai ma wani.
A fara taimakonsa.
Saboda mu ka san nationwide ne, wanda yake ganin shi wani ne sai ya shekara bai je wani wuri ba, amma idan mu muka zo sai ka ga abubuwa sun bambanta.
Haka.
Allah ne yayi, ba wani abu.
Haka ne.
To wa'innan gayyatan Ina yi da babban murya, kuma ban cire kowa ba, ko kudu ko arewa ko Jamus. Za mu fitar da sanarwa bayan sallah da an gama azumi da sati 2, insha Allah wannan Asabar din za mu gabatar da wannan A jihar Kano.
A jihar Kano.
Kuma na maka alkawari ka zo, wallahi za ka ga abin da ba a taɓa yi a dandali ba. Abin da za yanda za mu ci kuɗin mu ba taɓa yi ba. Ban kuma ce ba za a yi ba fa, sai dai ka zo ka kwaikwaya. To mu muna so in aka kwaikwaye mu aka tafi hakan, to mu sako ya kai.
Gaskiya ne.
Saboda mu dai a ɗaga ɗan adam, amma ka zo ka tara kuɗi ka ce ba za a ci ba. To yanzu Aliyu, yanzu ba gashi ba ka zo foundation. Foundation yanzu ga misali ga ambulan ya maka na 100,000. Kaga wannan 100,000 naka ne, sai in ce to gashi Ali na baka, sai in ce kuma kakka taba.
Gaskiya ne.
Kana kallon shi ba za ka taba ba.
Sarki dan Isa ya bari
A'a, foundation ya baka 100,000. Ni nawa bana gaya ma duniya nawa.
Sarki, Allah ya saka da alkhairi.
To babu damuwa Ali.
Allah ya bar zumunci.
To amin amin.
Muna godiya. To masu kallon mu, Sarki Dan Isa kenan wanda muka tattauna da shi a wannan ziyara da na kawo jihar Neja.
A, nike da godiya.
Na san masu kallo kun ganni jiya a jihar Katsina. Yau kuma tsulum kun ganni a jihar Neja. To mafarauta labarai kenan.
Eh, gaskiya ne.
Masu kallo, za ku bibiye mu a tashoshinmu na sada zumunta, musamman tashar mu ta Matatar Gaskiya da take yanar gizo a Twitter, Facebook, wato da kuma YouTube da kuma Instagram. Duka domin kallon irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye na tattaunawa da masu gidajen dambe ko masu kallon damben ma, har ma da 'yan damben. Masu kallo, kamar yadda ku sani, kamar yadda ku saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Ku kuma dakace mu domin zuwa taron da Sarki Dan Isa zai yi a jihar Kano a bayan sallah da sati 2 in Allah ya kai mu.
Insha Allah. Insha Allah.
Masu kallo, za mu ce bi salam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
So mu zama lafiya. Aliyu, na gode, Allah ya saka da alheri.